Masu kallon mu da sauraron mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba da yau ma mun zo da wasu ƙarin abubuwan motsa jiki wanda za su taimaka wa mutum shi ma in gajiya na damun shi. Wancan karan mun nuna yadda mutum in ya daɗe bai yi ba yadda zai fara yi. To yanzu kuma akwai wasu ƙarin abubuwa da wanda zai taimaka wanda ma ya daɗe bai yi ba da wanda yake yi. Shi motsa jikin nan, kamar inda muka zauna da wasu likitoci sun tabbatar mana da cewa yana taimakawa sosai, kuma yana kore wasu cututtuka, kuma yana hana wasu cututtuka shiga jikin mutum. To in mutum ya dage yana motsa jikin nan, kana ba da ɗan minti 15 ko minti 30 kullum, za ka samu mafita a cikin waɗannan motsa jikin. To yanzu ga irin wasu abubuwan da aka ƙaro wanda za su taimaka, kamar mutumin da ya daɗe bai yi ba da kuma wanda ya daɗe shi ma yana yi. Kamar daga nan wajen haƙarƙari yana yawan riƙewa sosai. To yanda mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya dinga ya kore shi. Akwai wani abdominal exercise da mutum zai rinƙa yi sosai. Idan mutum ya yi shi, insha Allah zai ji daɗi. Kamar mutum ya fara haka haka har sai hannun shi ya taɓo ƙasa. Wannan hannun in ka yi sau ɗaya, ka yi kamar sau 10 kana yi har hannunka ya taɓo ƙasa. Sannan ka koma gefen hagu ma, shi ma ka yi shi haka sosai sosai. Da ka yi shi za ka ji duk hagu har ƙarƙarin nan ɗinka ya sun sake, duk wani abin da yake jiki za ka ji ya sake shi sosai. Sannan akwai kuma haka shi ma haka, in kana yin haka shi ma ka dinga taɓo idon sawunka haka, kana yi sosai, kana ɗaga hannunka sosai, ka yi shi kamar sau 10 ko sau 15, shi ma zai taimaka sosai. Sannan ka koma hagu ma, shi ma ka yi shi, ka ƙirga kamar 20 ko 15 haka. In ka yi shi za ka ji abin sosai, za ka ji shi daga nan haka, daga nan idon hannunka haka har zuwa gwiwa, za ka ji duk jijiyoyin sun sassake sosai. Abin akwai wahala sosai, amma sai mutum ya dage sosai. Idan ka yi shi, amma in ka yi shi sosai duk za ka ji nan gefen haƙarƙarin ka nan duk sun sake sosai sosai. To idan suka sake za ka ji wani daɗi. Sannan akwai kamar na baya da na gaba, shi ma yanda shi ma yana taimakawa abdomen, wannan yana taimakawa waist sosai. Kamar na baya za ka yi haka haka sosai, ka buɗe ƙafanka, ka buɗa shi sosai, sai ka yi ɗaya, ka yi ɗaya kenan. In ka koma biyu kenan haka. Ba a san kana yi da sauri saboda jijiyoyin su dinga abin nan. In ka je sai ka ɗan tsaya sosai, sai ka tsaya sosai sosai, sannan sai ka koma, sai ka sake komawa. To na gaba shi kuma ana son ka yi haka ne, ka yi haka, ka je har ka taɓo ƙasa haka. In ka taɓa sai ka ɗaga, sannan sai ka sake komawa, shi ma sai ka ɗaga haka. To da ka yi shi za ka ji duk jijiyoyin da suke nan sun sake sosai. To za ka ji daɗi. Don nima yanzu haka da na yi, na ji sun sake sosai sosai. To sannan kuma akwai wanda za ka iya zama, shi kuma wanda zai taimakawa daga nan waist har zuwa ƙasa. Shi ma akwai jijiyoyin da dole ya kamata a ce sun buɗe. Don ka zauna haka za ka buɗe ƙafa, sai ka zauna sosai, ka buɗe ƙafanka guda ɗaya, sai ka yi haka, ka taɓa gwiwanka, ka taɓa ɗaya, ka sake taɓawa haka, sai idan wannan goshinka sai ya taɓa gwiwanka sosai, sai goshinka ya taɓa. Sannan sai ka dawo hagu ma ka yi haka, shi ma ka yi haka sosai sosai sosai. To idan ka yi haka za ka ji abubuwan sun sake sosai, ƙafanka za ka ji jikinka ya sake sosai, shi ma yana taimakawa sosai. Sannan akwai wanda za ka iya yin haka haka, shi kuma shi ma ka miƙe wannan ƙafan ta zama tana tsaye, wancan kuma tana buɗewa, ka je nan ɗinka ya taɓa sosai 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 haka, sai ka sake yin ƙafan hagu ma haka sosai. Sannan akwai na haka kuma wanda shi za ka yi haka, ka dawo haka, ka yi haka, Ka dawo haka, kai haka haka sosai. To idan ka yi shi za ka ji sosai. Sannan akwai kuma wanda za ka iya yin haka da ƙafanka, ka juya, ka sake yi, ka juya sosai sosai. Haka gaba ɗaya ake so ka juya, ka juya 360, ka ɗaga wannan kafan ya zama ya ɗagu, ko kuma wannan ka juya shi 360 sosai. To shi ma yana taimakawa. Sannan ka sake riƙewa haka sosai. To daga gashi kuma ana nuna mun lokaci yayi daga nan. Sai kuma wani jikon insha Allah in muna da wasu ƙarin abubuwa insha Allah za mu kawo muku. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.